Yana da kyau mata, ina gaya muku abin da ya shafi kitso da kika gan shi da dyes da lalle. Kina yawan mijinki, kina yawan yawan miji a gida. Idan mijinki yana da son haka, kar ki yi wasa da shi. Sannan ana cikin maganan aure, Allah ya ce wattaqullaha, kar ki yadda ko sallama ya haɗa ki da tsohon mijinki ko tsohon saurayinki. Na rantse da Allah, duk matan da take gidan miji ta tura wani tsohon saurayinta assalam, harufa biyar ke da shi, tana da zunubi girman dutsen Uhud guda biyar. Shi yasa na ji wani bawan Allah yana bada wata formula, ya ce idan ka gaba zawara za ka aure ta, kuma daga gidan mijin da ta fito kishiyoyi ne suka fito da ita, kuma a anguwa ɗaya bazawaran take tare da mijinta, to in ka aure ta, canja mata anguwa ko canja mata gari, don abin da zai dinga biyo baya ba shi da daɗi. Dole ne son sannan yana nan a ranta, haka ne kishiyoyi ne suka fito da ita, sai mai tsoron Allah ɗaya. Wanda za ka samu mutum ya auri mace amma bata daina alaka da tsohon saurayinta ba, bata daina alaka da tsohon mijinta ba. Duk wani hanya da zaka daƙile wannan, saboda mata tunaninsu ba irin namu ba ne, suna da me, suna da raunin tunani. Wannan ya sa ma Allah ya ce fa in lam yakuna rajulaini fa rajulun wa imra'atan. Duk namiji yana da hankalin mata biyu, an gane ko? Wannan ma yasa ba ba mata shika a hannunku ba. Wannan shawari ne ga maza, ka zama kana da kishin matarka. Kai ko mace ne an baka ita, an saka maka ranar aure da ita, canja mata layi. Ba shi ba, a zamaninmu na yanzu nan mata ma ya kamata a dinka sa musu tracker. Tracker ana sai da shi, bai wuce wannan kiɗin ba, za ki iya raba kiɗin nan biyu, haka ake sai da shi, sunansa tracker. Duk inda matarka za ta tafi yana nan a cikin fosanta. Zamani ne ya kawo mu, ba don baka da ita ba. In kana ganin matarka tana tsalle tsalle, sama mata wannan. Duk inda take, tana cewa ina Fantami, zai ce maka a barun da take, a barun da take daidai waje kaza, tana nan a cikin makarantar Barunde, an gane? Sannan duk kiran da za ta yi a duniya, duk message za ta yi a duniya, duk chatting da za ta yi a duniya yana nan a cikin wayanka. In za ta yi chatting na sati, kana zuwa kana saka wasu lambobi da nambanta, kana sawa za a tambaye ka calling kake so ka ji voice na calling ɗinta? Eh, sai a zubo maka su na sati guda, kana jin su ɗaya bayan ɗaya, damu suna nan. A'a, message da ta yi a WhatsApp da namba, an gane ko? Damu kana zargin wata namba, ya ka saka wannan namban da namban ta, iya wannan namban za a zubo maka chat da kuka yi da ita. Haba mata, yanzu fa zamani ganin ku muke a tafin hannu, a dan muke ganin ku wallahi. Kuma musulunci ne ya ce ka wa matarka haka, wallahi karka da ta wasa ido ne. Musulunci ne ya ce ka dinka wa matarka haka in ka ga tana da tsalle-tsalle. Allah ba mu ikon gyarawa.